Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan na Alheri Danƙo Ne. Shirin Alheri Danƙo Ne shiri ne da muke tattaunawa da Honorable Abdullahi Na Mama, wato Santurakin ɗan Majen Santurakin Ringim, wanda muke tattaunawa akan abubuwan da suka gabata na alkhairi ko na alheri wanda shi ya amfana da shi, kuma irin yadda ya saka ɗan ba na taimakon tsarin da za ku ji daga bakinsa. Ranka ya daɗe, a madadin masu saurare muna maka barka da wannan lokacin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Honorable, ko in ce ɗan Majen Santurakin Ringim, idan muka fara da siyasar ƙasa ko duba da abin da ya shafi jam'iyyar ku ta PDP, a 'yan kwanakin nan kafin azumi an ɗan samu katsi tsakanin jagoranci musamman na jam'iyyar PDP ma na wannan yanki arewa maso yamma. Me kake tunanin ya haifar da haka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa al'ummar Najeriya fatan alkhairi da fatan kuma an yi sallah lafiya da kuma addu'a Allah ya karɓi ibadunmu na watan Ramadana. Kuma zan yi amfani da wannan damar in yi addu'a Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Wannan fama da muke da rashin tsaro, Allah ya mana magani. To, alhamdulillahi, wannan tambayar taka kamar yadda ka yi ta, wannan mutane ne da yawa da ba su gane ba. Wato akwai Bahaushe yana cewa zakaran da Allah ya nufa ya yi cara. Ai yanzu a ƙasan nan ina tunanin babu ɗan siyasa da yake da manya-manyan tashin hankali a gabansa da kuma Allah yake tare da shi kamar Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma abin da nake so mutane su gane, duk wani challenge da zai same ka a duniya ka fuskance shi. In ka fuskance shi kuma ka riƙe Allah, to Allah zai taimake ka. Amma in ka tsaya kana tunani ko ka bar mutane su yi maka tunani, to duk amsar da ɗan adam zai baka cewa zai an gama da kai ko an fi ƙarfinka. Kamar misali wannan tambayar da kai, abubuwan da suka faru a Kaduna. Ai ka ga abubuwa ne da aka zo aka yi abu. Shugabancin jam'iyya permutation ɗin ya nuna chairman da woman leader suna Kano. Chairman ɗin nan da zonal chairman da zonal woman leader suka faɗo a Kano, permutation ɗin ne ya faɗo a haka. Ba wai dan Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne wai aka ce wai sai an ba da Kano ba, shi ya raba ba, jam'iyya ce ta raba ta zo da shi haka. Amma saboda ganin ƙyashi da kuma ba su yadda Allah ne yake yi ba, sai wasu suke tunanin sai sun yi kutse sun dakatar da wannan nasarar da Allah ya ba shi a cikin wannan zone ɗin nan. To saboda haka da suka zo suka yi abubuwa, maimakon ma su haƙura a yi zaɓe, a ƙyale a yi zaɓe su ga dimokuraɗiyya. Duk da cewa fa sun yi wannan abubuwan, aka zo aka ce to jihar Kano ga abin da aka bata, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Jigawa da Kaduna, kowacce ga abin da aka bata. Sai suka ce to ai suka zagaye suka sayo wa wa'yansu mutane, mutanen nan marasa daraja, suka sai musu fom. Suka ce a zo a yi takara.
Ba ka ganin suna da damar hakan su ma a cikin jam'iyyar?
Suna da dama, amma kullum a cikin jam'iyyar mu ta PDP akwai abin da ake cewa consensus. Duk lokacin da aka zauna fitar da ɗan takara, su jagorori da ragowar delegate da masu ruwa da tsaki suka amince akan wane, to ana yin affirmation. Sai a affirming mutum a tabbatar shi ne. Amma in magana ce ta a fito a yi zaɓe, a zaɓi wanda ake so, to in dai an ce Kano zaɓe za a yi, gaba ɗaya jihohin nan sai an yi zaɓe. Amma duk da haka shi da yake mutum ne mai tawakkali, ya yadda a fito a yi. Amma da aka fito aka yi, muka ba su ɗan karen kashi a zaɓen nan. Daga ƙarshe kaga abin da suka yi, sai suka tashi rigima.
Au, su suka tashi rigimar?
To ai na ji ku 'yan jarida ne duk kuna gurin, kun ga abin da ya faru. Suka zo suka ce wannan zaɓen an yi kaza, an yi kaza, suka tashe shi. To zakaran da Allah ya nufa ya cara. Wannan Allah dai da ya ce sai an yi, wallahi sai an yi. In ka ga ba a yi ba, Allah ne ya ce ba za a yi ba. Kuma wannan abu da ya faru a Kaduna, mun gode wa Allah da ya nuna mana su tun a zone. Saboda tashin hankali ka tafi ƙasa za ka yi abu, ko a ce an shiga zaɓe na ƙasa gaba ɗaya, a ce an zo ana maganar takarar shugaban ƙasa, a zo a samu wannan challenges ɗin, ya fi komai masifa, ya fi komai tashin hankali. Amma tun daga gida Allah ya nuna mana su. To kaga na farko mun gaya wa Allah ne. Wayannan mutanen da ba sa son zaman lafiya, Allah ya kawo mana da su. Kuma ba sa son talaka, kamar yadda na gaya maka, mutane marasa daraja. A yi ta ma'anar kalmar mai daraja da mara daraja tana da yawa. Amma kaɗan daga cikin ma'anoninta, In aka ce maka mutum mai daraja, to duk mutumin da yake da ƙuri'a sama da guda ɗaya.
Ƙuri'a.
Eh, duk mutumin da yake da ƙuri'a sama da guda ɗaya to mai daraja ne, amma wanda yake da ƙuri'a ƙwalli ɗaya to ba mai daraja ba ne ba.
Me honorable yake so ya ce?
Abin da nake nufi ba maganar katin zaɓe na kowa, katin zaɓensa ɗaya ne, amma idan mutum yana da influence akan al'ummarsa da matarsa da 'ya'yansa da 'yan uwansa da maƙotansa da mazaɓarsa da ƙaramar hukumarsa, in ya ce a yi za a yi, in ya ce kada a yi za a yi, to wannan mutum mai daraja ne. Amma duk mutumin daga shi sai katin zaɓensa, idan ya je in ya zaɓi A, A ya zaɓa shi kaɗai, wataƙila da an ƙirga ƙuri'a akwatin nan sai a ga shi kaɗai ya zaɓi A, to wannan mutum mara daraja ne sam.
Akwai wanda za a samu ko yana da maƙwabta da 'ya'ya a ce amma ƙuri'arsa guda ɗaya ce.
To suna nan da yawa, suna nan da yawa. Gashi ka gaya ka je ka bi tarihi, sun taɓa cin akwatin ƙofar gidansu? Amma wannan mutanen suke ganin su ne suka isa, su za su riƙe jam'iyya, wanda ba su da kowa daga su sai 'ya'yansu. 'Ya'yan nasu ma ba san su suke ba. Sai dai kawai suna abubuwa ne saboda babana ne, zan ci gadon sa, yana da kuɗi, zan yi kaza, shi kenan rayuwar da ake. Kaga wannan masifa ce. Ɗan ka ma ka ce wai ka zauna da shi sai dan saboda kana da kuɗi a cikin gwamnati zai zauna da kai. To saboda haka wannan mutane mun gode wa Allah da ya nuna mana su, kuma an saka kwanaki da akwai caretaker, shugabanci da aka yi na riƙo da zai riƙe wannan shiyyar tamu, kuma za su kawo bayanai na abin da ya kamata a yi, kuma insha Allah za a ji alkhairi.
To amma duk da dai ya kamata a ce tunda su ma duk 'yan jam'iyya ne, me zai hana ku haƙura ku bar musu shugabancin domin jam'iyyar? Duba da ga jam'iyya mai mulki, ku kuma mulkin kuke nema yanzu. Don me ba za a haƙura a bar musu shugabancin ba a raka a tafi ko a yi nasara?
Eh to ai inda mutanen kirki ne ba ma sai an yi maganar a yi haƙuri a bar musu ba ko kada a bar musu. Ai ala kulli halin, me amfanin yin zaɓe da ake ga 'yan takara daban-daban daban? Ai an baka dama ne ka zo ka zaɓi mutumin kirki wanda kake tunanin zai maka adalci. Amma duk mutumin da ya zama mutum ne shi shaiɗan ne, sai dai ya haɗa rigima, a tashi hankali, su su samu kuɗi, shikenan abin da ke gabansa. Ai kaga kai da Allah ya baka dama ka hana shi, in ka bar shi ma yayi sai Allah ya tambaye ka. Saboda haka magana ka ce wani a bar su su zo su shugabanci ne su je su ai kuma ba yi wa al'umma adalci ba, ba yi wa al'umma adalci ba. Yanzu duk maganar da kake yi, kana ganin abubuwan da ya zo ya faru a zaɓen 2019 a jihar Kano a jam'iyyar adawa. Duk wani mutumin kirki da yake cikin jam'iyyar adawa aka hana shi takara. Duk wani mutumin banza da zai kawo kuɗi ya ba da cin hanci ya ba da abu, dama sun iya cin hanci, sun iya komai da komai, shi ya bayar, shi aka ba shi takara. Ai kana ganin wahalar da ake fama da ita. Amma da sun jajirce sun ba mutanen kirki, ai magana ake ta APC da PDP.
Ba a ganin wanda ya ci shi za a bawa?
Sai dai kaga an zo ba magana wanda ya ci za a ba babu abin da wannan a cikin jam'iyyar mu kenan. Amma su a cikin jam'iyyar su ba wannan ba ne ba. Inda a ce suna jajircewa su saka mutanen kirki yadda muka jajirce za mu saka mutanen kirki a gaban mu, ina ji da ƙasar nan duk ba a yi wannan matsalolin ba. Sai dai ya zama adawa ce ta siyasa kawai, ni ga inda nake, kai ga inda kake, sai mu zama muna gogayya waye ko na aiki. Amma yanzu aka tashi fa comparing a ƙasar nan, sai dai ka ji an ce ai da ba a kashe mutane da yawa, da an fi kashewa. Wannan wace irin masifa muke cikinta? Saboda haka wannan mutane ba mutanen kirki ba ne, ba mutane ne da za mu yarda da su ba. Tsakaninmu da su sai dai mu haɗu da su a ɗaurin aure da kasuwa mu gaisa. Amma aka fito fili na al'umma ba za mu ba su su motsa ba insha Allah rabbi.
To, ɗan Majen Santuraki Ringim, a iya cewa duba da yadda kake nuna aƙida ta tafiyar jam'iyyar PDP, musamman tsagin Kwankwasiyya, akwai wani rana da tsarin ya ma ne?
To ai wannan tambayar ina ji tun tuntuni nake ta ba da amsar ta, tunda kamar alal misali Allah ya yi mu musulmai kuma muna gode masa ba mu shawara da shi ya mu musulmai ba. Shi ya zaɓa haka ya gina mu a cikin addinin musulunci kuma muke gode masa. To haka duk wani tsari da Allah ya yo maka a rayuwarka, inda ya ga dama sai ya yo mu ba musulmai ba, inda ya ga dama sai ya mu mutanen banza, inda ya ga duk yadda ya ga dama haka zai. To duk tsarin da Allah ya yo ka a cikinsa ba wayanka ba ne ba dabararka ba, to sai ka gode. Wannan tsari da Allah ya mu a cikin Kwankwasiyya, mu ba shigar ta muka yi ba, haifan mu aka yi a cikinta.
Haifa kuma?
Haifan mu aka yi a cikinta. Abin da ya sa na ce maka haifan mu aka yi a cikinta, ni mutane da yawa ba su san ni ba sai a 'yan shekaru na kwanakin nan. Amma duk wanda ya san siyasar Najeriya tun lokacin Malam Aminu Kano ya san waye mahaifina. Kuma mu'amalarsa da Malam Aminu Kano, duk wanda ya san Malam Aminu Kano ya san shi. To saboda haka wannan dalilan shi Allah bai ba shi haihuwa da wuri ba, shi sa ya zama sai da shekarunmu suka kai muka fara shiga al'amura irin waɗannan. Kuma ina iya tunawa ko lokacin da aka dawo shiga wannan jamhuriya da ake cikinta, Ta daga zaɓe na 99, ko in ce tun daga 98 da aka kafa jam'iyyu, ko kafin a rushe jam'iyyu irin su DPN da sauransu, ai ni tun lokacin nake son Kwankwaso. Saboda haka duk mutumin da zai ce maka ma wai mu ba haifan mu aka yi da Kwankwasiya ba, ai kaga bai ma san tarihi ba. Saboda haka tun 98 muke son Kwankwaso. Haka har ya zo ya gwamna, ya tafi, ya ƙara da ya gwamna, ya dawo. Kuma lokacin da aka girgiza siyasa a jihar Kano, ai 2010 ne. Tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa ba wanda yake son Kwankwaso. Amma da Allah ne ya ce sai ya yi, sai dai. In za ku iya tuna a Kaduna mai faru sanda za a ba da tuta. Shi kansa shugaban ƙasa na lokacin Kwankwaso ne shigar da shi wurin nan. To saboda haka wannan tsari na Kwankwasiya da muke cikinsa, maganar ma ka ce wai ko mu mun amfane shi ko ba mu amfane shi ba, mun amfane shi. Amfanuwar da muka yi masa na farko, duk gwamnan da zai zama mai adalci ne ko shugaba dai in general gaba ɗaya, tun daga kan kansila zuwa shugaban ƙasa, in dai mai adalci ne to ka amfane shi, saboda adalcin ake da buƙata. Ba sai ya zo ya ɗauki kuɗi ya baka ba, ba sai ya zo ya maka wani abu personally da sunanka ba. In dai ya zama adali ne shugaban nan, to ka amfane shi. Kullum muna ba da misali da addinin mu, ai misali ga fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah irin adalcinsa da jagorancin da ya wa duniya, duk duniya ana amfanarsa. Har yau har abada kuma ba za mu daina cin albarkacinsa ba. To in dai har mutane sun gane ba sai ka je ka yi wa mutum abu kai tsaye ka ce ungo ba ungo, kawai ka zama mai adalci mai gaskiya shine al'umma ta amfane ka, to ko ya zama mai gaskiya mana.
To amma akan ce ita siyasa a duniya ake biyan mutum. Akwai wani muƙami da ka riƙe ne tun daga kan kwamishina ko mai ba gwamna shawara ko makamancin haka da kake shigowa kake ba da gudunmawarka a tsarin?
To kamar yadda nake gaya muku, akwai abin da ake cewa civic responsibility. Duk wani ɗan adam yana da wannan responsibility a kansa. Idan Allah ya yi ka ɗan kasuwa, in Allah ya yi ka malami, idan Allah ya yi ka basarake, sannan kuma na ƙarshen kuma na farkon shine ɗan siyasa, to kana da abin da za ka yi wa al'ummarka. Siyasa da ake yin ta, mutane sun ɗauka sai ka zama gwamna, kwamishina ko kana da wani appointment shine za ka iya taimakon al'umma. Amma abin da ke faruwa, in kana ɗan kasuwa sai ka ga ga wanda yake shine adali, in ka goyi bayansa adalcin nan zai tabbata, to kana da lada a gurin Ubangiji. Ba wai sai ka taɓa zama wani ba wai shine za ka zo ka goyi bayan mutumin kirki. In ka ce wannan za ka yi sai ka zama wani, to ai mutumin banza ma zai iya baka muƙami. Kaga za ka goyi bayan mutanen banza kenan. Saboda haka ba wai ko sai ka yi wani muƙami ba ko wani abu, kuma misali wannan ai siyasa yanzu aka fara yin ta. To kaga kullum ƙoƙarin da muke yi shine mutanenmu su zo su shiga cikin gwamnatin nan su tabbatar ba wai ni lallai sai na yi muƙami ko dama na taɓa yi wa ko zan yi, a'a ba haka ba ne ba. Shi muƙami in dai ya zama adali ne a gurin, to kai ka yi shi saboda da adalcinka aka haɗa aka yi wannan abu.
Ranka ya daɗe, idan muka dawo kuma mataki na jihar Kano, tunda can mun taɓa ƙasa da kuma zonal. To wane irin kira kake da shi ga 'ya'yan jam'iyyar PDP musamman a matakin jihar Kano?
Mu dai jihar Kano kamar yadda kuka sani, wato ba taɓa jam'iyyar da take da nasara kamar jam'iyyar mu ta PDP ba. Saboda insha Allahu duk gwamnan da yake zuwa ya gwamna a Kano, gwamna yake yi shekara 4 zuwa shekara 8. Amma mu a jam'iyyar mu ta PDP Allah ya ba mu gwamnati tun shekara ta 2019, tabbatar ta ne ba a yi ba. Amma yawancin ka samu gwamnati a shekara kwanaki kaɗan ake zuwa a rantsar da kai. To amma Allah bai tabbatar mana ba saboda wasu dalilai, kuma mun yadda mun imani shi ya mana haka. Kuma amma bi iznillahi ta'ala zai tabbatar mana da ita 2023. Kuma in Allah ya yarda 2027 zai ƙara tabbatar mana da ita. Duk wanda Allah ya ba gwamnati a cikin jam'iyyar mu 2023, to in Allah ya yarda zai shekara 8. To saboda haka wannan abin da Allah ya mana, ina tunanin ai yana da kyau mu gode masa. Idan misali musamman abubuwa da suke faruwa a cikin gida na magoya baya da suke ta waƴansu maganganu, wayanda maganganun nan ba su da tushe. Ina tunanin ina so ne amfani da damar nan in ja hankalinsu da su yi haƙuri su haɗa kansu. Idan muka haɗa kanmu ya zama kanmu a haɗe yake, musamman magoya baya, to ina tabbatarwa nasarar da Allah ya mana tanadi tana da yawan gaske. Jihar Kano da akwai mutanen da suka zo muka yi magana da su a 'yan kwanakin nan, ba 'yan jam'iyyar mu ba ne ba, 'yan wata jam'iyya ne. Amma abin da suke gaya min cewa suke wallahi tallahi Rantsuwa ce dai ba za su yi ba akan lokaci, amma wallahi sun tabbatar mun abin da ya fi komai wahala a PDP primary election ne yanzu. Duk mutumin da ya samu primary election, chances ɗin cin zaɓe a Kano APC ko kujera ɗaya ba ta ci ba. 'Yan jam'iyyar APC ce. Saboda sun ce rigimar da take cikin jam'iyyar APC ta fi ƙarfin tunanin duk wani ɗan siyasa.
Ba ganin akwai gwamna mai ci, duk wanda ya tsayar babu yanda za a yi shi za a bi.
Ba ka ganin shekarar da ake da shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP 2015 aka kare shi? Me ya janyo haka? Ai ba ƙarfin shugabancin ne ba ko wani abu. Rashin haɗin kan da yake cikin jam'iyyar shi ya janyo haka. Saboda haka ita kanta jam'iyyar APC abin da take fama da shi, mu in muka yadda waɗanda suke cikin mu, tunda akwai mutane na APC da suke cikin mu da suke ƙoƙarin sai sun tada rigima a cikin jam'iyyar. To muna yadda wannan rigimar tasu ta yi tasiri, to so suke mu zama iri ɗaya. To ina suna so su zama jam'iyyar mu da rigima, jam'iyyar su da rigima.
Kamar ya?
Shikenan sai a uwar watsi, wanda Allah ya ga dama sai ya bawa. Shikenan. To ina so ne amfani da wannan dama in kirawo al'ummar jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiyya, da mu ci gaba da haɗa kanmu. Wannan abu da muke yi na haɗin kai yana da kyau, don ba a taɓa jam'iyyar siyasa da take da haɗin kai kamar tamu ba. To wannan haɗin kan yana da tasiri kuma yana da alfanu, kuma muna ganin sa, kuma insha Allah Allah zai tabbatar mana da nasara 2023.
Idan muka gangaro kuma ƙaramar hukumar ka ta Kumbotso, su kuma wanne jan hankali za ka yi ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ko shawara akan tafiyar Kwankwasiyya da ma jam'iyyar PDP?
To, wato ƙaramar hukumar Kumbotso ta kasance wata ƙaramar hukuma da tun daga 99 da ake siyasa Kwankwaso bai taɓa faɗuwa zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Amma kullum abin da yake ban mamaki, kaɗan daga cikin abin da ya ƙara motivating ɗina kenan, na zama duk abin da zan yi na siyasa ginshiƙinsa zai fara daga ƙaramar hukumata. Ai tun lokacin da ake siyasa daga 99 zuwa yanzu, ina tunanin ƙaramar hukumar mu ba ta taɓa producing wa'insu mutane wanda suka shiga cikin gwamnati tun daga gwamnatin tarayya zuwa ƙasa ba. To gaba ɗaya kullum ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso ya maida siyasa kamar kallon bal. Ana zuwa aka yi ta aka tashi ya farin ciki, wa'inda yake so suka ci, shikenan sai ya murna sai ya tafi shikenan. Sai kuma bayan shekara 4 an ƙara dawowa sai a ƙara zuwa ya za a yi, ya za a yi. To saboda haka wannan muke amfani da wannan dama muke ganar da mutane, muke jan hankalin mutane, duk wanda yake da dama. Wannan tunanin namu da muke da shi, kai kana tunanin kai ɗan kasuwa ne ko kai ɗan boko ne, sai ka ce kai ba ruwanka da siyasa. A'a, za mu zo mu shiga siyasa mu taimaka ƙaramar hukumar Kumbotso. Ƙaramar hukumar Kumbotso ta zama in aka kafa gwamnatin tarayya, ya zama idan minista za a yi wa jihar Kano sai an yi shawara da Kumbotso. Wanda yiwuwar ma ministan ya fito daga Kano ya zama ɗan Kumbotso ne. Wannan fatan shi muke wa Kumbotso, irin tanadin da muke mata kenan, ya zama Kumbotso da an yi maganar Kumbotso za ka santa a Najeriya gaba ɗaya. Wannan shine kullum yadda muke so mu ɗaga ta, kuma duk wanda yake cikin ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman jagorori, ina son kowa tunaninsa ya zama irin wannan. Tunaninmu na farko ko ba za mu samu irin wannan damar ba sai mun ci gaba da sa shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin sa na jagoranmu, kuma mu ci gaba da addu'ar Allah ya tabbatar masa da shugabancin ƙasar nan. To idan Allah ya mana haka, to ƙaramar hukumar mu tabbas za ta yi tasiri. Amma muka ci gaba da tafiya mu mu ringa alfahari muna da 'yan dangwale, a'a, ita kanta jam'iyya akwai aikin da za a yi mata. Shi sa muka shigo cikinta ba dare ba rana, duk wani abu da za a yi muna nan muna yi. Kuma shi Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ai yanzu magana ake ta ƙasa. Ai ba zai yiwu ka ce wai sai ya zo Kumbotso ya tare maka faɗa a Kumbotso ba. Ba zai yiwu ka ce sai ya zo mazaɓa ya tare maka faɗa ba. Ba zai yiwu ka ce sai ya zo unguwanni chapter chapter ya tare maka faɗa ba. To saboda haka wa'innan abubuwa da suke faruwa, mutanenmu dole a dage a zage dantse a yi abin da ya kamata har Allah ya kai mu ga nasara.
Kwance honorable, ko in ce ga siyasa ga sarauta, ɗan Majan Santuraki Ringim. Anya masu kallon mu ko al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ko Kano ba sa ce akwai wata buƙata a ƙarƙashin ƙasa ba, duba da irin wannan hidima ko tallafa da kake na tsarin Kwankwasiyya? Amma dai za su ji daga gare ka.
Ai idan kai maganar wata buƙata dama mana, ai ba wani ɗan siyasa da zai ce maka bashi da buƙata. Ai na faɗa tuntuni kuma kullum ina faɗa. Banni da buƙata da ta wuce Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Shi ne buƙata ta. Amma misali maganganun da mutane suke ko kamar ina takara ko ina me ina me, ai wannan lokaci ne. Yanzu abin da ke faruwa, A cikin ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso, wannan tambayar da kai mun, zan yi amfani da wannan damar na kirawo mutanen mu akan haɗin kai, mu bawa haɗin kai priority. A cikin ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso, ni akan kaina na san mutum bakwai da suke takara. Wannan takarar da mutum bakwai suke yi, yau in na zo na ce ina takara, gaba ɗaya bakwai nan sun zama abokan hamayyata. Ni da nake neman haɗin kai, Allah ya tabbatar mana da shugabanci, ya za a yi na fito kuma mu ƙirƙiri wata rigima a ƙaramar hukuma? Ai magana ka ce ina takara ko bana takara babu ita. Amma komai lokaci ne. Allah shi ya san gobe, shi ya san jibi, kuma shi ya san komai. Yanzu duk wannan abin da ake mana tabbacin za mu kai 2023, in Allah bai kai mu ba fa? Ai baka da tabbas. Amma shi duk mutumin da yake cikin siyasa, mataki daga kan kansila zuwa shugaban ƙasa zai iya yin sa. So fa Allah ya kaɗan ƙasa da sauransu. Duk wani doka da constitution ya bayar da za ka iya riƙe wani muƙami ko wani abu, to ba laifi ba ne ba in ka riƙe. Amma maganar ka ga 'yan siyasa da yawa sun fito suna ta alkhairi, suna ta abubuwa, suna ta waye-waye saboda takara, ni wannan ba shine dalilina ba. Buƙata ta saboda Kwankwaso nake yi. Shi nake so Allah ya ba shi shugabancin Najeriya. Shugabancin nan kuwa Allah ya ba shi, ƙaramar hukuma ta ta yi daraja. Yau in cewa aka yi ga 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso sun zo ganin shugaban ƙasa, ko me ake sai an ba su muhimmanci saboda irin wannan gudunmuwar da muke bayarwa. Kuma ni kaɗai in aka samu irina gaba ɗaya muka zo muka haɗe muna ba da irin wannan gudunmuwar, ƙaramar hukumar Kumbotso zama ta kamar wata jiha mai zaman kanta. Wannan shine ni amsa ta akan wannan abubuwan da ake, kuma mutane su ci gaba da irin wannan abubuwan da nake.
Saƙonka na ƙarshe ga al'umma duba da bikin sallah.
Ba saƙona ba zai wuce mu ci gaba da addu'o'in da ake yi ba, musamman na zaman lafiya a ƙasa, saboda duk abin da ake yi da zaman lafiya ake yin sa. Duk lokacin da aka ce babu zaman lafiya, to akwai masifa, akwai tashin hankali. Duk komai da zaman lafiya ake yin sa. Saboda haka mu ci gaba da addu'o'i, Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Wannan insecurity da ake fama da shi, mu gaya wa Allah. Allah shi ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. To tabbas ko in muka gaya masa zai kalle mu. Ba wai buƙatunmu na maganar muna da buƙata a siyasance, muna da buƙata a kasuwanci ba, muna da buƙata, a'a, akwai buƙata ta zaman lafiya. Wanda zaman lafiyan nan tun yana hawa kan al'ummar da kake ganin nesa da kai suke, wataran sai ya zo kanka, wanda kuwa ya riga ya zo kan kowa yanzu a ƙasar nan. Don ina tunanin satin da ya gabata ma, ko in ce sati 2 da ya gabata, a cikin fadar shugaban ƙasa aka ce ɓarayi sun shiga gidan chief of staffs. To ka duba irin wannan masifa. Idan an shiga gidan chief of staffs an yi rashin mutunci, gidan waye ba za a shiga ba? To wannan mu ci gaba da addu'o'i wannan lokuta, musamman na azumin sitta Shawwal, mu yi shi kuma mu gaya wa Ubangiji buƙatunmu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Yawwa, kuma abin da nake jan hankalin uwar jam'iyya da kuma masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar mu ta PDP shine, idan muka yarda da wannan rarrabuwar kan da take ta faruwa, waƴansu suke da buƙata da sauransu, suke tunanin lallai sai sun zama shuwagabanni, to jam'iyyar mu ba za ta yi nasara ba. Saboda kamar kullum tarihi maimaita kansa yake. Kamar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, ai abin da ya bashi nasara, mutane suka bi tarihi, shine shekarun da ya ringa yin takara baya cin zaɓe. Ai North West yana cin zaɓe a nan. To amma yadda mutane masu analysis na siyasa suka zo suka lissafa, block votes ɗin da suke a North West, ɗan cikon wani zone suke nema kawai su haɗe shi kenan sai a sami shugabancin ƙasar nan. To saboda haka duk wani mutum da yake neman shugabancin ƙasar nan ya tabbatar ya yi imani North West Kwankwaso ce. To idan ana neman wannan samun nasara musamman a jam'iyyar mu ta PDP, to mu je a nemi running mate a inda ya kamata a jona shi da jagoran Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan shawara da nake ba PDP, idan ta yarda da ita, falillahi alhamdu, za mu yi nasara gaba ɗayan mu. Akwai wani elite a cikin manya-manyan ƙasar nan wanda na je na duba shi a asibiti shekaran jiya, muke magana da shi. Shi ma abin da ya faɗa, dattijo ne, ya tafi wajen shekara 90 da wani abu, amma abin da yake faɗa ya ce idan PDP ta ci gaba da wannan abin ba ta yi nasara ba. Me yasa ba ta yi nasara ba? Saboda rigingimun da suke cikinta, ana ta cewa wane sai ya yi takara, wane sai ya yi takara. To yanzu duk ba wannan lissafin ake ba. Duk inda aka ci gaba a duniya, wanda ya cancanta shi ake bawa. An wuce matsayin a ce wai wane ne kaza, wane ne kaza. To in maganar wannan ake, to jam'iyyar mu ta PDP ta haɗa kanta kamar yadda muka gani a tarihi 2015, shi mai girma Janar Muhammadu Buhari ya fito daga nan ya samu haɗin kai har ya ɗauki running mate daga cikin West, Ya jona da shi, aka samu ƙuri'u masu rinjaye, aka samu bambanci wajen ƙuri'a miliyan 2 da wani abu. To wannan shi zai tabbatar mana da haka, kamar yadda muke a North West muke da ƙuri'a sama da miliyan 7. Ɗan cikon da za a nema ba shi da yawa a samu nasara. Amma duk mutumin da ka ɗauka in ba a North West ba, za ka ga shi kansa ba shi da ƙuri'a miliyan 3 da jiharsa da maƙotansa gaba ɗaya. To nan ka samu miliyan 7 da wani abu. Ai maganar nasara ku ka gama ta.
To madalla. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na Alheri Danƙo Ne. Kun ji dai inda muka tattauna da Abdullahi, Honorable Abdullahi Na Mama, ɗan Majen Santuraki Ringim. Da fatan an ji daɗin kasancewa da Kwankwasiyya Reporters TV. Sai ku tara a wani lokacin domin jin ci gaban wannan tattaunawa ko wannan shiri. Da ma assalamu alaikum.